أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai next abin da za mu yi magana da shi a derived quantity, abin da za mu yi magana a kan shi a derived quantity shine volume. Volume. Volume, menene volume? Volume shi ma derived quantity ne. Me yasa muka ce derived quantity ne? Saboda shi ma ya dogara, wato formula shi ta dogara ne akan fundamental quantity wajen samar da ita. Saboda volume abubuwa guda uku ake aunawa. Ana auna tsawo ne gaba ɗayansu, to amma an ba su sunaye daban-daban. Idan na ce tsawo gaba ɗaya, length times width times height. Length unit ɗin shi shine meter, width unit ɗin shi shi ma meter, which means it's a length. Height unit ɗin shi shi ma meter, kenan shi ma length ne. So da haka tunda unit ɗinsu ɗaya ne, abu ɗaya ne kenan. So da haka wayannan abubuwan guda biyu a 3D shape, a 3D shape, idan an ce length, kun ga a 2D length shine tsawo daga sama zuwa ƙasa, width shine faɗi hagu zuwa dama. To amma a 3D length shine hagu zuwa dama, shine hagu zuwa dama. Width shine zurfi. Kamar misali wannan is a 3D, so da haka zurfin shi na ciki shi ake ce ma width a ainihin wato 3D shape. Amma a 2D object kamar na fallen takarda, ire-iren su ko cycle, so ainihin width shine ainihin gajere, wato daga hagu zuwa dama. So da haka sa'annan height na 3D shine ainihin wato length shine haka, height shine tsawon shi sama zuwa ƙasa, width shine zurfin shi a 3D. So wannan shine abubuwan da ake aunawa guda uku: length, width, height. Duka wa'innan kun ga length ne saboda unit ɗinsu is a meter. So sa'annan SI unit ɗin shi ba mu yi defining ɗin shi ba tukuna. SI unit ɗin shi is meter cube. Saboda me? Saboda wannan guda uku ne, mita guda uku ne. Misali, inda za a ce maka cube, length ɗin shi is 2 meter, width ɗin shi is 3 meter, height ɗin shi is 2 meter. Sai ka ce 2 meter times 3 meter times 2 meter. Ina fata an gane. 3 meter times 2 meters times 3 meters times 2 meter. Wannan da wannan, 3 times 3, 2 times 3 times wannan. Ina fata an gane. 2 times 3, 6. 6 times 2, 12. Meter times meter times meter, sai mu ce meter cube. Ina fata an gane. So menene volume ni kam? Volume is the amount of space occupied by a substance. Substance ɗin zai iya zama solid, zai iya zama liquid, zai iya zama gas. Wannan shine ainihin wato definition ɗin wato volume. So shi volume abin da yake gaya mana sarari na cikin abu, ba sarari na waje ba. Ma'ana iya abin da wani abu zai iya ɗauka a cikin shi. Area kuma tana gaya mana sararin shi, space ɗin shi. Amma shi volume yana gaya mana abin ciki, ma'ana zurfin shi na ciki, wato Ma'ana capacity na abin da zai iya ɗauka a ciki. Ina fata an gane. Sannan ainihin wato SI unit na volume shine, kamar yadda muka faɗi, meter cube, meter cube. Ana amfani da volume a wurare daban-daban. Na farko, ana amfani da volume a harkar engineering domin gano thermal expansion, ma'ana yadda wani solid yake iya expansion, yake iya buɗewa as a result of heat. Ina fata an gane. Sannan ana amfani da shi wajen ƙoƙarin gane properties of matter. Sannan ana amfani da ainihin wato volume wajen ƙoƙarin ainihin designing containers. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya ambata akan volume, insha Allah. Idan ka ji daɗin wannan lecture, muna fatan za ka yi subscribing, sa'annan za ka yi sharing, sa'annan kuma a next, insha Allah, za mu ci gaba da ainihin wato bidiyo na huɗu a cikin abin da ya shafi derived quantities. Kamar yadda nake faɗi kullum shine, wato idan muka tara chapters da suke da alaƙa iri ɗaya, to za mu yi littafi a digital, littafi a PDF, kuma za mu saka link a cikin bidiyo ga wanda yake buƙata. Assalamu alaikum.